الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 miladiya 2023. Ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. Har ila yau muna cikin tafsiri ta aya ta 45, wacce take cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wanda ke ajiya mun tattauna gaba ta uku a cikin gaɓoɓin wannan aya ɗin, shine wassala, wasta'inu bis sabri was salati. Sannan muka yi maganar cewa ta wani wajahi ne ake neman taimako da an yi sallah don Allah ta'ala ya yayi wa mutum wata musiba da ta afka mishi, da kuma ƙara neman kusanci zuwa ga ani Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma kawo fuska ɗin cewa shine a cikin sallah ana karanta ayoyi da suke kwaɗaitar da mutum lahira, kuma suke sanya mutum gudun duniya, da kuma yadda bawa zai fuskanci ainihin Allah da itirafi daga wajen bawa in cewa lallai zai da Allah ranar tashi alƙiyama. Idan wani abuwa sun samu, shine zaka tada wannan masiban da yake cikinta za ta sauƙaƙa a cikin zuciyar shi. Sannan yi wa Allah ɗa'a kuma shi ma wannan abu zai mai sauƙi. Sai muke magana akan wannan cewa muka kawo kuma wasu misalai na wasu daga cikin bayan Allah waɗanda suka faɗa cikin wata musiba suka zabura zuwa ga sallah, kamar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, muka kawo shi ma wannan kissa tashi. Sannan ga Ibn Abbas radiyallahu anhuma da aka bashi labarin mutuwar dan uwan shi Kusam, yana cikin halin tafiya sai ya ratse gefen hanya, sai ya sauka ya sallah raka'a biyu, ya tsawaita zama a cikin sallah din. Sannan ya tashi yana tafiya zuwa ga ɗan taguwar shi, yana karanta wannan aya: wasta'inu bis sabri was sala innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sannan kawo kissa ta an Khubayb a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, a inda lokacin da za a je a kashe shi ya nemi su ba shi dama ya sallah raka'a biyu. Sai ma kawo kissa ta an Jurayj lokacin da aka mai kazamin cewa yayi zanta mace har ma ta samu ciki ta haifi yaro, nan ma ya zabura zuwa ga Allah, Allah ta'ala ba shi mafita. To shine Allah ta'ala yake kiran banu Isra'ila da mu musulmi gabaki ɗayan mu, in mun fada cikin wata musiba ko wani abu na ni'ima ya kubuce mana, mu juriya, mu haƙuri, sannan mu zabar mai sallah, Allah zai kawo mafita insha Allah. Muka zo da wa'annan wajahi din, lokaci sai cin mana ba mu ainihin ƙarasa ba. Yau insha Allah za mu dora a kai. Har ila yau dai da ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri da juriya da kuma sallah. Ita wannan sallah ɗin ana neman taimako da ita don abubuwa da dama. Na farko, don tunkuɗe wani bala'i da ya riske ka, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, idan an samu Kisfewar rana ko wata, nan ma an sharanta mai sallah. Aga ai bala'i, rana ta kisfe, wata ta kisfe, bala'i ne. Don tunkuɗe wannan bala'i ɗin, shi ma ana neman taimakon Allah da yin sallah, kamar da ya tabbata a cikin hadisin Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, a inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sai ya inna shamsa wal qamara ayatani min ayati Allah. Lalle rana da wata ayoyi biyu daga cikin ayoyin Allah, yukhawwifu Allahu bihima ibadahu, wanda Allah yake tsoratar da bayan shi da su. Mana idan aka kisbe rana ko wata, Allah ta aika hakan dai tsoratar da mu. Mun nutsa a cikin zunubi, mun nutsa a cikin saba mashi da nisanta abin da ba umarni, sai fa ya zo mana da wannan abin, ya tsoratar da mu, ya tunatar da mu baina ne. To sai manzon Allah ya ce, idza ra'aytum shay'an min dhalik, in kun ga wani abu na kisbewar rana ko wata, sai manzon Allah ya ce, fafza'u ila zikrillah, ku zabura zuwa ga ambatan Allah, shine sallah. Wato da kuma fafza'u ila salati, ku zabura zuwa ga Allah, wastighfari, da neman gafara a wajen Allah. Kaga a nan wani bala'i ya tinkaro mu, ko wani bala'i ya riske mu na kisbewar rana ko wata, sannan sai manzon Allah ya umarci mu nemi taimakon Allah da yin sallah dan Allah ya ɗauke wannan bala'i ne. Duk da yana daga cikin wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri da kuma sallah. An bayyana wannan ko? Banda wannan ma na kisbewar rana ko wata, shi ma ya tabbata a ƙissa na Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, lokacin da Allah ta'ala ya jarrabe shi da wani bala'i da kifi ya haɗiye shi. A wannan shi ma bala'i ne shi. To shi ne Allah ta'ala yake cewa fa laula annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi ba'su. Allah ta'ala yake cewa fa laula annahu kana min al-musabbihin, da ba dan Annabi Yunus alaihi salatu wasalam ya kasance daga cikin masu yin sallah ba. Fa laula annahu kana min al-musallin, musabbihin huna min al-musallin, daga cikin masu sallah, sai Allah ta'ala ce la labisa fi batnihi, da ya tabbata a cikin cikin wannan kifin ila yawmi ba'sun, har zuwa ranar za a tada mutane. Haka wasu daga cikin malamai sun fassara musabbihin a nan al-musallin da an yi sallah. An bai janna ko suka ce a cikin kifi din yayi sallah zuwa ga Allah gwargwadon iyawar shi ta hanyar ishara. Kuma a cikin sallah akwai tasbihi a cikin ko ana tasbihi a cikin ruku, ana tasbihi a cikin sujada. To wannan abin da ya koma zuwa ga Allah, wannan shine abin da ake magana ga haka ne. Akwai hanyoyi da yawa idan bala'i ya afka maka ka koma zuwa gare su, Allah zai yi maka. Da gaske akwai sallah a cikin shi. Duk muna kawo wajen yi ne yanda ake neman taimako da sallah dan Allah ya ɗauke bala'i. To haka nan ma ana neman taimako da sallah dan mutum ya samu tsari da kariya, sannan kuma ya tunkuɗe wa kanshi wani sharri. Shi ne kamar yadda Allah ta'ala yake cewa utul ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salat inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ta'ala ya ka ainihin karanta ma uhiya ilayka, abinda aka yi wahayi da shi zuwa gare ka, min alkitab, da littafi, sai ce wa aqimis salat, sannan ka da sallah. Kaga a cikin sallah akwai karatu alqur'ani, ka karanta abin da aka yi wahayi da shi zuwa gare ka na littafi, sannan ka tsaye sallah. Ta ce inna salata, lallai sallah, tanha anil fashai wal munkar, tana hana alfasha da munkar. Kaga alhibs, in kana buƙatar kariya, Allah ta'ala ya tsare ka daga alfasha da munkar, Allah ta'ala ya tsare ka daga sharruka. In ya tinkaro ka, Allah ya tunkuɗe maka shi, ba zai same ka ba. To sallah shi ma tana buƙatar wannan abu. An fahimci wannan ko? Tana cikin wannan, tana ba da wannan kariya ɗin duka dai isti'ana ne bis sala. Sannan kuma ana yin sallah dan samun dacewa zuwa ga aikin alkhairi, shine litawfiqi ila amali salihah ko ila amali alkhair, datarwa zuwa ga aiki na kirki. Ita ma sallah tana ba da wannan taimako, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Jabir, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi.
Hadisi da yake magana akan istikhara. Ai kai haka ne Allah ta'ala ya dace da kai zuwa ga abin da ke alkhairi ne gare ka, duniya ka ko lahira ka ko da ana samun wannan abu. Shine yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam yu'allimu al-istikhara. Manzo sallallahu alaihi wa alihi yana karanta da istikhara fil umuri kulliha, a cikin dukkan al'amuran, ka suratul Qur'an, kamar yadda manzon Allah yake karanta da mu suratul Alqur'ani har mu iya ta mu goge akan ta, haka Allah manzon Allah yake karantar da mu istikhara har muka iya addu'ar istikhara din. Kuma duk wasu al'amura namu manzon Allah yakan buƙaci mu istikhara, wanda al'amarin su bai bayyana gare kuma ya bayyana kuma duka su alkhairi ne, amma mun kasa rinjaye wanne ne yafi. Allah ta'ala ya nusar da mu zuwa wanda yafi zanto alkhairi ne, ko kuma mun kasa gane alkhairi ne ko sharri ne, Allah ta'ala ya nuna mana abin da ke alkhairi din. Haka ne ne sallah shine wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimakon Allah da juriya da haƙuri da kuma yin sallah. Innaha lakabiratun illa alal khashi'in. An bai wannan ko? To haka nan ma ana neman taimako da sallah dan jawo arziki, dan neman arziki. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah ta'ala yake cewa ka umurci ani iyalanka bis salati da sallah, wastabir alaiha, sannan kai jura kai haƙuri akan sallah din. Sai Allah ta'ala ce la nas'aluka rizqan, ba ma roƙon ko na arziki. Sai Allah ta'ala ce nahnu narzuquk, mu ne za mu azurta ka. Sai ce wal aqiba, ƙarshen al'amari ya tabbata ne ga masu takawa. Haka Allah ta'ala ya ambata. Haka ne shi kuma ana neman taimako. To wannan suna da yawa gaske. Wannan misali muka kawo, wannan misali fi hadal qadar kifaya, ba sai mun ci gaba da kawo. Amma sallah akwai wajen da yawa da ake neman taimako da ita, kamar yadda aya ɗin ta kawo. Mun kawo su ne haka da yawa domin a gane menene ayan take nufi a kai. Wasta'inu bis sabri was sala, haka ya ambata. An bayyana wannan ko? Nan ma ba ko ba sallar nafila ko da sallar farilla ce, ka doge akan ta kana yin ta a cikin jami'i yadda Allah ta'ala yake so, da niyoyi da duk zaka yi ta, ko don neman arziki, ko tun wani bala'i, ko kamun samun wata kariya, ko abin da ya kama da wannan, duk ka yi su. Allah ta'ala ya baka shi wajahi da shi ma na neman taimako da ita. To sannan kuma a cikin wannan wasta'inu bis sabri was salat nan da yake nan gaba din, sai mana nuni akan cewa yin haƙuri akan yin aiki da an yi amfani da sallah ne, amma ana nufin duk wasu aikin da'a da ake buƙata. An yi amfani da sallah ne, ana nufin duk wasu aikin da'a da Allah ta'ala ya dora a kawo kan, da kuma duk wasu hane-hane da Allah ta'ala ya hana mu, ya ce mu nisanta, kar mu yi su akan wannan abu. Sannan kuma babu yanda za a yi alaƙa da wasta'inu bi sabr wa sala, aka kawo haƙuri, aka kawo sallah, babu yanda za a yi ka aiwatar da aikin da'a da Allah ya dora akan ka, dole sai ka haƙuri. Shine kamar yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Jami'ul Masail, mujallad na 1, shafi na 166, yake cewa fa innal abda la yakadu yaf'al ma'murun bihi, lallai bawa bai kusa ya aikata abin da aka umarce shi da shi ba, illa ba'da sabri wa musabara, sai bayan ya riga yayi haƙuri, yayi juriya wa mujahada, sannan yayi yaki da aduwi ga ainihin makin shi az-zahir wal batin, na ɓoye da na bayyane. Dole shi za a kawo as-sabr farko, aka kawo as-sala, dan babu yanda za a yi sallah sai kai haƙuri. Da ka Allah ta'ala ya cusa maka haƙuri da juriya akan aiwatar da ibada din, sannan ibadan ta ainihin afku tukuna ake. In bai afku haka, in babu haƙuri ba za ka yi aukar da ibada da Allah ya dora akan ka ba, za ka nisanci kuma abin da Allah ta'ala ya hana ka akai. To shine sai malam yake cewa fa bi hasbi hadha sabr, da gwargwadon wannan haƙuri naka ne, yakunu ada'uhu lil ma'ruf lil ma'murat, wajen kasancewar aiwatar da abin da aka umarci bawa da shi ke kasancewa, wa fi'luhu lil mustahabbat, da kuma aikatawar shi abin da ke mustahabbi, sai da wannan hakurin dole sai da shi gwargwadon wannan haƙuri da yake cikin zuciyarka, aiwatar da abin da Allah ta'ala ya umarce ka na wajibi za ka aiwatar da shi, sannan kuma ka ƙara ma da abin da yake mustahabi ne, za ka aiwatar da wannan mustahabi ne, duka za ka samu wannan. Shi sai ya ce wasta'inu bis sabri was sala, Ku nemi taimakon Allah da haƙuri da kuma sallah. An kawo sallah ne don tauki sauran ayyukan ibada duka, maganan hajji, maganan azumi, maganan duk abubuwa sun shiga ciki duka. An bayyana wannan ko? Shi sa Allah ta'ala yake cewa rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati. Yace rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai, wama bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Sai Allah ta'ala ce fa'budhu, ka bauta wa Allah. Sai ya ce wastabir li ibadati, ka yi haƙuri wajen bauta mishi. A cikin wancan da ya kawo wasta'inu bis sabr ɗin nan wasala, in ba haƙurin babu da zaka bauta Allah. Dole sai kai haƙuri, dole sai ka yi haƙuri tukunna sannan za ka iya bauta wa Allah. Shi ma wancan ayan muka kawo amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da yin sallah, sannan kai juriya da haƙuri akan yin sallah da kuma umarnin da zaka ba su dan su sallah. Duk yana cikin wannan. Daka wannan ayin tana da gayan muhimmanci, tana ɗaya daga cikin tushe mai girman gaske wajen sirrin ibada, shine haƙuri. Aiwatar da abin da aka umarce ka, nisanta abin da aka hane ka kai shi. Sai da wannan. To bacin nan kuma wanda yake murin da cewa ayan tana ba da muhimmanci ne akan haƙuri wajen aikata abin da aka umarce mu da nisanta abin da aka hane. Amma kuma aya ɗin har ila dai ta haɗa ma da yin haƙuri akan masa'i, shi ne as-sabr al masa'i, wata musiba da ta same ka wanda Allah ta'ala ya jarrabe ka akan wannan, shi ma shiga cikin wannan. An fahimci wannan ko? A nan shi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake faɗin cewa a dai cikin wancan littafin nashi Jami'ul Masail, mujallad 1 shafin 166, yake maganan cewa as-sabru al-masa'ib al-mu'lima, yin haƙuri akan musibu masu raɗaɗarwa a jiki, wal kawaris al-mufji'a, da masibu masu firgitarwa, wal ibtila, da jarabawa. Sai ce nau'an kashi biyu su. Ita ma wannan aya wasta'inu bis sabri was salat nan shi ma ta yi nuni akan haƙuri akan musiba, ta yi nuni ita ma akan haka ne. Kashi biyu ne su. Na farko akwai musiban da yake laftiyara lil khalqi bihi, babu zaɓi ɗan adam a cikin shi, ya tsinci kanshi ne a ciki, baka da zaɓi, baka da dabara wajen kauce mishi, dole ne wannan abin sai ya same ka. Sai ce kal amra, kamar wasu nau'in cutuka da Allah zai jarrabe ka da su, ko kai kanka, dan Allah ta'ala zai iya jarraba ka ma da waninka, ya jarraba ka da mahaifinka, ya jarraba ka da ɗanka, ya jarraba ka da matarka, na wasu irin nau'in cutuka da Allah ya ɗora musu, kuma kai ne abin ya dawo kanka, jarraba ka Allah ya wajen jurewa abin da ɗaukar nauyin abin da ka. Sai ce wa gairiha, da ma wasu su, wani abin da yake ba ɗan adam ko halitta ba su da zaɓi a ciki, abu ne ya riga kamar kawai kawai gari gidan ke kama da gobara, ba a san dalili, duk dukiyanka su ƙone, wasu sashi iyalanka ma su mutu. A wannan ɗan adam bai da zaɓi akan wannan. Sai ce wa gairi hada wani wannan mil masa'ib as-samawiyya, na masibu da suke saukowa daga sama, wanda ke ɗan
adam bai da zaɓi akan shi, bai da dakal a ciki. To sai malai yake tafi hazi irin waɗannan masibu da yashulu sabr fiha, yana da sauƙi mutum ya haƙuri akan su. Sai dai haƙurin ya sha tsakanin wannan da wannan, tsakanin wannan mutumin da wannan mutum wajen juriya da haƙuri akan waɗannan nau'in musiba din, yana da sauƙi mutum ya haƙuri akan su. Yace li anna al-abda, domin bawa yashhadu fiha qada Allah, yana ganin hukuncin Allah a cikin, yana ganin Allah ne hukunta haka ne, wa qadarahu, da kuma ainihin kaddara ta Allah, wa annahu la madkhalin nas, babu wata mashiga ga ainihin mutane a cikin wannan, ba wani dan adam da sai ɗauke maka, sai lokacin da Allah ya ga damar ɗauke ma zai ɗauke maka shi. Sai kita fa yasbur, a wannan lokaci sai shi dan adam din ya haƙuri, imma iqtirara ko akan dole ya haƙuri, wa imma ikhtiyaran, ko kuma da zaɓin kanshi dai ya samu lada. Mun sha bayanin wannan a cikin karatun mu cewa zaka iya haƙuri a cikin musiba da Allah ya maka iqtirara akan dole. In ka yin haƙuri ikhtiyaran, nan ne Allah zai baka lada. In baka yi haƙuri akan Allah ya baka lada din ba, zai kai matsayin da ke dole ka yi haƙurin kuma baka da lada. Shi sa malaki kan nan a irin wannan musiba din yashulu as-sabr biha, yana da sauƙi a yi haƙuri a kai. An bayyana wannan ko? A irin wannan musiba din Da Allah ta'ala ya mutum wanda ke bai da iko a kanta, bai da dabara akai, sai Allah ta'ala ya cusa mishi yayi haƙuri ikhtiyar, zaɓin kanshi. Fa in fataha Allahu ala qalbi, in kuma Allah ta'ala ya buɗa zuciyar shi babal fikirati, ƙofa ta tunani, fi fawaida, irin fa'idan da zai samu a wannan musiba da Allah ya jarrabe shi, wa ma fi hashwiha min ni'am, da abin da yake cikin wannan musibar na ni'ima, wal altaf, da kuma lallashi da Allah ta'ala yake mishi. An bayyana ku duba gani, duk musibar da Allah ta'ala saka a cikinta, sawa'un masiba ce samawiyya wanda yake babu zaɓi ga ɗan adam a cikinta, ko kuma musiba ce wanda yake akwai hannun ɗan adam a ciki, akwai sanadiyan ɗan adam da ka faɗa cikin wannan musiba ɗin. Duka dai abin da ake buƙata gare ka, ka yi haƙuri ikhtiyaran, zaɓin kanka. In kuma ka haƙuri ikhtiyaran ɗin, zaɓin kanka, in Allah ya buɗa maka zuciya ta tunani, kai tunani irin abin da yake cikin wannan musiba ta fa'ida, da kuma abin da ke cikinta na ni'ima da Allah ya ƙunshi a ciki, da kuma abin da ke cikinta na lallashin zuciyarka, to a nan wajen in taqala min as-sabr alaiha, ba ma haƙuri ba, zaka tashi daga haƙurin ka ƙara gusawa gaba ila shukr la, ka gode ya Allah. Ba za ka taɓa yin wani abu da Allah bai so dan akan wannan musiba din. Za ka yi abin da Allah yake so ne dan yayi maka wannan musiba din. Shine in taqala min as-sabr alaiha ila shukr laha wa rida ga maka da musiba din. So da akwai sirri a cikinta, akwai abin da yake cikinta na ni'ima da kuma fa'ida. Za mu iya gane hakan nan, akwai kankarewar zunubai a tare da ke da za a maka, fa'idan da yake ciki ke. Akwai ɗauka daraja gare ka, akwai ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah in kana da tunani. Don duk mutum da yake yi faɗa cikin musiba sai ƙara kusanta Allah, wannan yana da tunani, ya tashi daga babin haƙuri ya kuma babin ashukur war rida alaiha. Amma mutumin da ya faɗa cikin musiba, mai ya kuma zuwa ga Allah, sai kuma ya ƙara fanɗarewa Allah, wannan ya nisa da yawa, ya faɗa cikin halaka. Wannan ya faɗa cikin halaka irin wannan mutum. An bayanci wannan ko? Wannan mala ya kawo shi ne a babin musibar da take samawiya, wanda ke ɗan adam bai da zaɓi a kanta, Allah ne ya afko da ita, bayan za ka yi. Na biyu sai yake cewa an yi hasula lahu bi fi'lin nas, wannan musiba din ta same shi da aikin wasu daga cikin mutane. Ana sama hakan nan ko? Kai da kanka ka san wannan sanadiyan wannan mutumin ne wannan abin ya afka maka. Ko dai fi mali, a cikin dukiyarka, ka sa yaro a shago ya zo kwashe shago din. Daga wannan barnar da ya maka a shago sai kuma ya kai ka ba ƙara tasowa ba. Ko kuma ka taso amma da ƙyar ka sha wahala tukuna ake aga ai sanadiyar shi ne. Aw irdihi, ko kuma ta hanyar wani ne mutuncinka ya zube, ko aka shiga cikin mutuncinka. Ila kai kana da yarinya, wannan mutum ya bata maka yarinyarka, ai musiba ce ko? Ta hanyar wani mutum misali ke, au nafsi, ko kai kanka misali ke na akai ya cutar da kai gaya. To sai malai ta fa hazan nau min al musiba, irin wannan nau'i na musiba, yas'ubu sabr alaihi jiddan, yana da wahala ƙwarai da gaske mutum ya haƙuri akan ta. Misa malaika wannan wancan na farkon ta fi iya haƙuri, so da ka san Allah ne maka, za ka faɗa da Allah ne, kuma ba ka kaɗai Allah yake wa haka ba. Da yawa mutane da yawa yayi sun yi ciwo, wani ma haife shi makawo, wani ya zanto gurgu, wani ga ciwon ulcer ya same shi, wani ciwon zuciya, babu aikin ko a ciki. Amma wannan ce da ka san sanadiyar wannan ne wannan abin ya same ka, wannan shi yake da wahala mutum ya haƙuri akan shi. Me yasa? Sai ce li annan nafsa tastashiru al-mu'zi, tana damuwa da wannan mutumin da ya cutar da ita. Wai ya takrahu, tana jin kyamar wannan mutum. Wai ya takrahu al-ghalaba, tana jin kyamar wannan mutum ya rinjaye, kuma ga sharin jaya din har ya cutar da ke.
To a nan wajen in ba wanda Allah ya tsare ba, fa tatlubul intiqam, sai ga kai ɗin nan ka nema bar ka sa karama abin da kuma sai karama daga me intiqami wajen. In yaron ka ne zaka ɗauka kai wajen yan sanda a mishi hukunci hukuma, shi ma wanda da ɓata yaron zaka mishi hukunci misali, wanda ya ci da kuma zaka ɗauka dai karama, ka samu dai intiqami misali kina ake. Sai malai ta fala yasbiru ala hazan nau, ba mai haƙuri akan wannan nau'i, sai ce illal anbiya, sai annabawa, sai annabawa su suke da wannan, wanda zaka cutar sa kawai da kai su ƙyale ka. Amma kuma ba idan kuka ɗauki hukunci ka kai mutum wajen hukuma, ai ba laifi kai ba. An bayyana wannan ko? To kuma a nan ba za a ce mutum bai da tawakkali ba, ba za a ce mutum bai da kaddara ba. An gane maganan ko? Sai dai akwai hannun mutum a cikin shi. In har za a ce za a ƙyale in ba ka ka ɗauki hukunci dan a saka maka ko a biya ka haƙƙinka ko abin da ya kama da wannan, a ce baka da kaddara ba, to abu yalla ce kenan ai ko? Nan abin da ake magana, ka yadda Allah ne kaddaro maka ta sanadiyan wannan ɗin da ka ake. Kai juriya, ka ɗauki hanya ta hukuma ko hanya ta shari'a dan haƙƙin ka fito. Ko da an zo ana ta roƙonka, malam ka yi haƙuri, an zuce ka, baka yadda ba, nan ba za a ci baka da kaddara ba. Bai kamata a gaya maka hakan nan ba. Kuma kuskure na faɗin wannan, ai yadda da kaddara ɗin, amma kuma kaddara ce kuma ta ce ɗauki ya nemi haƙƙin shi, ya nemi haƙƙin nashi. Abin da malai ce wannan ba mai haƙuri a irin sai annabawa. Bari mu kawo farko gani kamar kisa Annabi Yusuf da muka yi bayani jiya. Ga fa abin da ƴan uwan suka mishi, suka raba shi da mahaifin shi, suka jefa shi a cikin rijiya, aka sai da shi. Wannan kason kenan. Na biyu kuma da ya riski kanshi, ga matar sarki Al'aziz ta neme shi ta mai sharri, aka ji aka kula shi gidan yari. Amma duka da ya yi haƙuri, ya yi juriya, ya fuskanci Allah, Allah ya fitar da shi, ya yafiya mata sarkin. Sannan sai ga ƴan uwan sun zo gaban shi, ya zanto babban mutum, ya ce ya yafe musu. Jibi abin da mushrikai suka wa manzon Allah cikin garin Makka, suka cutar gaya cutarwa. Ya dawo garin Madina, ya koma garin Makka, ya fita Makka din. Suka taru ga suna a gaban shi da yawan gaske, kuma ga rundunar mai yawa shi ma zo da shi, ya yi nasara a kansu. Su sun san cewa ba su iya koma tare da shi. To sai yake gaya musu cewa man galaka alaina babu faqan naja, wa man dakhala dara Abi Sufyan faqan naja. Mutumin da shiga cikin gidan shi ya kulle ƙofa, ba ruwanmu da shi. Wanda ya je gidan Abu Sufyan shi ma ba ruwanmu da shi. Manzo Allah sai zo na ga suna a gaban shi, sai ce ya ku mutanen Qurayshawa, me kuke tunanin zan aikata da ku? Sai suka ce akhun karimun wa ibn akhin karim, dan uwa mai karamci, dan dan uwa mai karamci. To sai manzon Allah ce ku tafi dan an yanta ku, babu komai, na yafe muku, na yafe ku tafi, misali kenan, na yafe muku da wannan abu. To nan musulunci ya ba da dama in an maka abu kuma ce da ta rabata an maka din, kana iya neman haƙƙinka, ya halatta. Amma in kai haƙuri, wannan shi ake so misali kenan. Amma da yawa shi ne yana da wahala a yi haƙuri akan wannan, so da kullum ranka yana tuna wannan mutumin da ya cutar da kai. Shi za ka tadda wasu wanda tunaninsu yake da ƙaranci sai su ɗauki doka a hannunsu, su faɗa kuma cikin wata halaka daban. An fahimci wannan ko? To duk wa'annan abubuwa ɗin duk ya shiga cikin ayyana wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri da kuma yin sallah. Me yasa muka ce wannan shine haƙuri irin na annabawa? A cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam iza uziya, idan an cutar da manzan Allah, ya kulu sai ya ce yarhamullahu Musa, Allah ya ji kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, laqad uziya bi aksar min hadha fa sabara. An cutar da shi sama da yanda aka cutar da shi kuma ya haƙuri. Sai shi ma ya haƙuri din, yayi koyi da abin da Allah ta'ala bashi murni, wasbir kama sabara ulul azmi na rusul ko wala tas'ajil lahum. Kai haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri. Ai Annabi Musa daga cikin ulul azmi kenan ko? Sai ya tuna shi ma lalle an cutar da Annabi Musa sama da aka cutar da ni, kuma yi haƙuri. Har sai shi ma ya haƙuri duka ake. Sai malai ta kana wannan shine haƙuri irin hakurin annabawa alaihimus salatu wassalam. Sannan kuma ila yau dai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ga wani annabi daga cikin annabawa, yana cewa annahu darabahu qaumahu, mutanen shi sun duke shi, fa admauhu, suka jinatar da shi, wa huwa yamsahu dam an waje, yana share jin daga fuskan shi, wa yaqulu, yana cewa shi annabi din, Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ya gafarta wa mutane, wallahi Allah ban sani ba ne, ban san matsayina ba ne. Ya Allah, ya gafarta musu, ya Allah ka kama su. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin wannan addu'a da yayi akwai abubuwa guda uku. Yace abu na farko, al'afu anhu, ya yafe musu, dan ba za ka mutum addu'a ba sai ka yafe mishi. Ya yafe musu. Yace Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ya gafarta mutane na, wallahi ban sani ba ne ya Allah, sai suke wannan dukan na, ba san matsayina ba ne, ba san kuma darajar ka ba ne ya Allah, ya Allah ya gafarta musu. Sai ce wannan akwai al'afu anhum, ya yafe musu. Na biyu kuma al-istighfaru lahum, ya roƙa musu gafara, Allahumma ghafir li qaumi. Bayan yafiya kuma ya ce ya Allah ka yafe musu, Allah ka kama su da wani laifin da suka aikata, ya Allah, ya Allah ka lallashi zuciyarsu, ka sun an shi wannan sako nawa ya Allah, sai wannan sako naka ya Allah. Sannan kuma wal i'tizar anhum, ya ba su uzuri, la ya'lamuna, ban sani ba ya Allah duka. An bayyana wannan ko? Yace to duk waɗannan abubuwa sun shiga cikin wasta'inu bis sabri was sala, yin juriya, mana yin haƙuri akan yi wa Allah da'a, yin haƙuri akan nisantan abin da Allah ta'ala ya hana mu akai, yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara mana. Kaddara na samawiyya ce ko kuma kaddara ce ta hasulu bi fi'ilin nas, da aikin mutane, duka ana buƙatan a juriya, a haƙuri akan su. Duk ayan ta nuni akan wannan abu. Shine Allah ta'ala yake neman Banu Isra'ila su haƙuri akan wannan, dan duk lokacin da kake cikin tafiya ta wasu mutane, ka san sirrinta, ila kai jagora ne, ka ɗora su a kanta, wallahi in ka bari za ka shiga uku, za a masibantar da kai. To wannan masiba ɗin kai haƙuri a kanta ita, ba wai tsayuwa akan yi min da'a, yi min sallah ɗin ba, ko bin wannan manzon nawa, ko da littafin da na saukar, a'a, dan jama'ar ka za su cutar da kai, jama'ar ka za su cutar da kai. Bari in kawo misalin da za a gane da kanku. Ko wa'annan 'yan sara sukan da muke da su a cikin ƙungiyar shi, in ya bari, in ana hira ta cewa wallahi in ya bari ya shiga uku a wajen 'yan ƙungiyar shi, sai ya ki bari din. Yana so ya bari, ko dai bari ya gudu wani gari, amma in zai zo na a gari za su kama shi. A ga musiba ce misali kina ake. Ka jiba ma wannan Hirkalu ya yadda da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai tara mutanen shi bayan an kai mishi wasiƙa ɗin, sai yake ce musu wannan fa manzan da aka aiko manzan gaskiya ne, shi zai mulki fata da haka nan ku imani. Sai suka tashi, da yaga sun tashi, dama ya riga sa aka kulle kofi, kisa ce mai tsawo a cikin Bukhari. Sai ce ku dawo ku zauna, dama na gwada ku ne in ga ya imanin ku yake, ko za ku bar addini iya da kakanni ku dawo wannan addini. Aka ji tsoro misali kenan ko yana ga za su afka mishi duka ake. To shine Allah ta'ala ke ga banu Isra'ila, ku yi imani da wannan manzo wanda yake cikin littafin ku, yadda da littafin da yake zo da shi, wanda yake ya zo a cikin littafin ku, ku nemi taimakon Allah, ku jura, ku haƙuri. Tabbas za a cutar da ku. Neman taimakon Allah da jura haƙuri akan da'a din, bin wannan manzo, bin umarnin da ku da shi, nisanta abin da ya hana ku, sannan musibin da za ku samu a wajen mabiyanku, ku juriya a kanta, Allah zai ba ku mafita. An fahimci wannan ko? Allah zai ba ku mafita akan wannan duka ake. Allah zai ba ku wannan abu. Wasu daga cikin magabatanmu, in ka cire annabawa alaihimu salatu wassalam, akan babi na wannan addini din an masibantar da su, kuma sun yi juriya, sun yi haƙuri, Allah ta'ala ya ɗaukaka su. Ɗaukaka ba wallahi a nan duniya ba, ta babin imani, ɗaukaka kuma a cikin aljanna ce mafi girman ɗaukaka duka ake. Kamar misalin Wahab bin Munabbahin rahmatullahi alaihi yana cewa la yakunu rajul faqihan kamil fiqh, mutum bai zantowa masanin addini mai cikakken sanin addini hatta ya uddal bala ni'ima, sai ka irga bala'i ni'ima ce, wata jarba da Allah ya maka. Kai dan mun kama kai kanka, zatin kanka, ko kuma ɗaya daga cikin da ke ɗaukar nauyinsu, ai musiba ce gare ka, matarka ko ɗanka ko mahaifinka ko ɗan uwana ka wanda ke ya koma kanka kuma yanzu, ai musiba ce wannan. To ka irga wannan musibar da Allah ya jarabe ka ni'ima ce. Sai ta mutum bai zantuwa faqihi mai cikakken sanin addinin shi, mai cikakken sanin Allah, sai ya irga wannan jarabawa da Allah ta'ala mishi, samawiya ce ko kuma hasila bi fi'lin nasi, ya ɗauka ni'ima ce wannan abu.
Mun kawo a baya, idan musiba ce samawiyya ko hasila bi fi'il abd ko bi fi'il nasi, ana buƙatar mutum ya haƙuri ikhtiyaran. Iza fataha Allahu lak babul fikrat, in Allah ya buɗe maka ƙofa ta tunani a wannan lokaci, to a wannan lokaci zaka tada bawa ya koma zuwa ga ainihin sanin fawaid, fa'idan da yake cikin wannan musiba da Allah ya jarrabe shi, wa ma fi hashwiha minan ni'ami, da ni'imomi. To a nan wajen intakala, sai ya tashi daga Asabar din ya koma zuwa ga ainihin babi na ashkur war rida. To nan shi Wahab bin Munabbih yake magana akai, mutum bai zantuwa cikakken masanin addinin shi sai mutumin da ya kuma in Allah ta'ala ya jarrabe shi da musiba ya irga ta matsayin ni'ima ce, wa ya'udur raha, sannan kuma ya dinga irga ni'ima da Allah ta'ala mashi, musibatin musiba ce, musiba ce, dan Allah sai ya tambaye ka akan ta. Yace me yasa ya faɗa ka ce wa zalika anna sahibal albala, mutumin da Allah ta'ala ya jarrabe shi da masiba da bala'i, yantazur raha, zai zauna yana jira Allah ya kawo mafita, zai zauna Allah ta'ala ya kawo mafita. To zaman nan da zaka yi Allah ya kawo mafita, wannan zaman da zaka yi kana cikin bala'i na Allah ya kawo mafita, kana bin hanyoyi da Allah zai yayi maka wannan bala'i din, ita ma ibada kake wa Allah ta'ala. Haka ni ma ce misali kenan, da ba dan bala'in nan ba, ba za ka yi wannan ibada ba. Wannan ibada ta zama da yadda da godiya ga Allah ga imana kan da kuma neman hanya dan Allah ta'ala ya maka wannan abu. Ai na cikin wannan aiko kuma a nan wajen zaka zabura, zaka yi haƙuri, zaka zabura ka zo ka yi sallah dan Allah ya maka wannan abu. To sannan kuma yake cewa wa sahibar raha, shi kuma mutumin da yake ma'abocin ni'ima, yantazurul bala, yana jiran bala'i. Dan duk inda ka kai da ni'ima, wata sai bala'i ya zo maka. Duk da ka kai misali kenan ake, duk yanda ka kai sai ka riski wani abu na bala'i tare da kai akan wannan, sai ka riski wannan, ba zai kauce maka ba, ba zai aini kubuce maka ba. To haka nan ma Bishir Alhafi rahimahullahu ta'ala yana cewa kana al-mu'afa, wani malamin shi ya kasance fil farhi wal huzni wahidan, a cikin farin ciki da bakin ciki duk ɗaya ne a wajen shi. Shi wani mu'afa ɗin da farin ciki da bakin ciki duk ɗaya ne a wajen shi. An bayanci wannan ko? Duk ɗaya ne a wajen shi. Idan yana cikin farin ciki bai wuce iyaka, in yana cikin bakin ciki ba maka iya ganewa. Shi ne ake cewa qatalatil khawarij lahu waladaini, khawarijawa sun kashe mai yara guda biyu, sun kashe mai yara guda biyu. Fa ma ta bayyana alaihi shay, ba wani abin da ya bayyana gare shi. Ya san cewa lokacin su ne yayi. Fa jama'a sahabu, ya tara ɗaliban shi yake gaya musu wa'annan yara ɗin lokacin su ne yayi. Idan khawarja sun yi haka ne dan su dagula min lissafi da tunani, in daina wa'azi a kansu, in daina magana a kansu, ba zan daina ba. Tunani na ya gushe, in kuma cikin damuwa na rasa yarana, ba zan daina ba. Zaka sai tara ɗaliban shi wa da'amahu, ya kwaɗaitar da su tsayo akan addinin nan, kar su kauce. Jarabawa ce da wajen Allah ta'ala. A cikin jarabawa wannan ma akwai lada a cikinta. Sai yake ce musu bayan hakan nan, bayan ya kwaɗaitar da su, mai kuma su shi ne ya lallasa ba da yara su aka kashe, amma shi ne ke lallashin su. Su ne ya kamata su lallashe shi, amma shi ne ke lallashin su, yaran shi. To sai yake ce musu ajarakumullahu fi fulani wa fulani, Allah ta'ala ya ba ku lada akan wani da wani. Ina roƙa muku Allah, wannan asara da kuka yi na rasa wani da wani, Allah ya ba ku lada akai. To irin wannan shine Allah ta'ala yake buƙatan banu Isra'ila su. Za ku samu jaraba a wajen mabiyanku, kun dora su akan wata hanya, suna ganin ce daidai, yanzu kun gano hanya ta kirki, ba kowa ba ne zai bi ku. Sannan wanda ba su bi ku din ba, ba za su ƙyale ku haka na ba, sai sun dawo kanku.
Sai sun dawo kanku. Mafi karanci cutar da ku da baki, mafi girma kuma cutar da ku da makami. Duk wanda za a same shi. Haka nan ai juriya, shi ma wannan ai haƙuri. To haka nan ma aka ce kana Abu Qilaba Abdullahi bin Zaid. Abu Qilaba din an san shi, ana jin sunan shi ko? Abdullahi dan Zaidu rahmatullahi alaihi, mimman ibtuliya fi badani, yana daga cikin da aka jarrabe su a cikin jikin shi, wa dini da addinin shi. Urida al-qada, jarban da aka mishi akan addinin shi, yan bid'a na lokaci, mugayen mutane suka haɗa shi da hukuma. Gashi dai jarabawa gaban jikin shi. A wannan lokaci hukuma sun nema su kama shi. Fa haraba ila Sham, sai ya gudu ya koma garin Sham. Fa mata bi Misr, ya mutu a garin Masar. Kuma jarabawan da Allah ya wa jikin shi, kad zahabar ya dawo, hannun shi babu su, hannun shi wa rijlahu da kafa duk sun shanye, wa basaru sai ta baya gani. Wa huwa ma'a zalika, aka ce duk da haka nan hamidun shakirun, mai godiya ne ga Allah. Shakirun a nan wajen bai daina bautar Allah ba, bai daina santa abin da Allah ya hana shi ba, kuma bai maganin wani abu. Haka ya koma shi ne wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah da juriya da haƙuri wajen bin umarninsa, nisanta abin da ya hani akan shi, da kuma yin haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddaro, abin da ya zo da shi kenan ake. An fahimci wannan ko? To bari mu tsaya akan wannan gabar kawai, wasta'inu bis sabri was sala, akan maganan wannan. Sai ce wa innaha ɗin nan yana maganan sallah ne, ko yana magana as-sabru ne, ko yana magana as-sabru was sala? Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. To wannan wa innaha din suka ce ad-damir yarju ila maza, zuwa ga me yake komawa? To a nan malamai sai suka yi saɓani akan me yake wa innaha, wa haɗin nan, wannan damirin akan me yana koma zuwa ga salatu ne, yana koma zuwa ga sallah ne, ko yana komawa ne zuwa ga farkon ayar da muka karanto, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amta alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun, da sauran an suka bi baya duka ake, duk ya kuma gare su ne duka akai. Wasu suka ce ad-damiru yarji ila salah, yana kuma zuwa ga ainihin sallah, li'annaha aqrab mazkurin, ya ce mafi kusan abin da aka mata, wasta'inu bis sabri was salati. Sai ce wa innaha, kaga ai ita ce mafi kusa da damirin kenan, ita ya kuma zuwa gare ta duka. Dama kadan Larabci shine suna cewa ad-damir ya'udu ila aqrab mazkur ma lam yamna minhu mani. Damiri na koma ne zuwa mafi kusan abin da aka ambata, matsar babu wani abin da ya hana ya koma zuwa gare shi. Suka ce sallah yake komawa zuwa gare ta. Me dalili? Suka ce domin ta ainihin sallah din li ahmiyata, dan muhimmancinta, na da muhimmanci duk a cikin sauran ibadu. In ka cire kalmar shahada ba wanda yake sallah, da aka gare ta ne yake kuma. Sai suka ce li'anna sabar dakhil fi salah, domin haƙuri ya shiga cikin sallah, shi ma shiga cikin sallah ɗin duka ake. Malamai na biyu, kashi na biyu kuma suka ce ad-damir yarji ila al-wasiyatu lil isti'ana, damirin ya koma ne zuwa ga wasiya da neman taimako bis sabr sala, duka uku din, wasta'inu bis sabr was sala. Wa innaha ɗin nan ai innal isti'ana was sabri was sala lakabiratun, suna da girma, mana duk uku ya koma gare su ne duka ake. Sai dai a nan wajen an yi amfani da hani tagliban da murin jayarwa, domin sallah din ita ce al'um, sai aka mana damirinta domin rinjayarwa. Mun za ta da lokaci aka rinjayar da damirin maza akan na mata da yawa Qur'ani hakan nan ko hakan ne yake zuwa. Suka ce akan shi ake magana akai, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wallazina yakzununa zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Duk da Allah ta'ala ya ce wallazina yaknuzuna zahaba wal fidda, Waɗanda suke taskanta zinari da azurfa, wala yunfiquna ha, haɗin nan ya udin ila alfidda ne kawai ko hadda zahab? Suka ce hadda zahab ɗin, an kawo ha ne tagliban, shi ma hakan. To shi ma wancan haka yake asalin shi, wasta'inu bis sabri was sala wa inna haɗin nan shi ma taglibus salati ne ala ghairiha. Da haka nan ya haɗa da an al-isti'ana da an yi as-sabru da salatun, duk damir ya koma duk tare da su yake duka. Haka ne suka ɗauka a nan wajen. An fahimci wannan ko? Wasu suka ce kuma an ce innaha kenan ikhtisaran, dan taƙaitawa, dan taƙaitawa ne. Ba a ce wasta'inu bis sabri was sala innal isti'ana lakabiratun, inna sabr lakabirun, inna salata lakabira. Saka ikhtisari aka ce innaha kawai, dan ka a tsawaita magana irin wannan tsawaita magana din. Kuma inda Allah ta'ala yake cewa ja'alna ibn Maryam wa ummuhu aya, muka sanya Isa dan Maryam da mahaifiyarsa zanto aya. Bai ce wa ja'alna ibn Maryam aya wa ummuhu aya ba, a ce haka nan, ikhtisar duka ake. Yasa aka kawo wannan duka ake. Yasa Allah ta'ala bai ce inna ista'ana kabiratun wa sabr kabirun was salatu kabira, bai faɗa haka nan ba. Illa alal khashi'in, sai aka kawo ikhtisar dan aka yi wancan ne zan kaman gwaranci. An binci wannan ko? Sannan wasu suka ƙara cewa ad-damir nan yarju ila al-awamir allati kullifa biha banu Isra'ila. Wannan damirin ya koma ne zuwa ga duk wasu umurce umurce da Allah ta'ala ya ɗora wa bani Isra'ila. Sai shi a wannan lokacin ya fara daga farkon aya din har ya zuwa yanzu wacce an kawo, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, har zuwa wannan ayan da muke kanta. Duk wannan umarnin da aka ba da duk ya shiga ciki, shine ake musu magana akai. To bin wa'annan umarce umarce duka, innaha lakabiratun illa alal khashi'in, lallai suna da girma sai aka masu jin tsoron Allah, sai aka masu khushu'i. Duk wancan umarnin muka ba da, wallahi ba mu iya ɗaukan su sai mutumin da ke mai jin tsoron Allah shine zai iya ɗaukan su. An bayyana wannan, ya ce innaha lakabiratun. Zaka ce al-murad bil kabira a nan huna, ya ce as-sa'aba, lalle tana da wahalan gaske, allati tashukku ala nufus, take da wahala ga zukata su ɗauka su aikata su, tana da wahala dan amsan gaskiya, aiki da gaskiya din, nisanta abin da aka hana kansu, yadda da kaddara abin da Allah ya kaddaro maka, musiba samawiya aw bi hasila bi fi'lin nas, abu ne mai wahalan gaske, tana da girma. An banci wannan kuda ma Larabawa sukan yi amfani da lafazin alkibar ga al'amari mai wahalan gaske, suka amfani da shi da hakan. Domin almashaqqa suka ce la'annal mashaqqa min lawazim al'amr al-kabir, tana daga cikin lazimin wani al'amari mai girman gaske wajen ɗaukan shi da kuma jure mishi. Yasa Allah ta'ala yake cewa wa in kana lakabiratun illa alladhina hada Allah, lallai tana da girma, tana da wahala sai fa ga waɗanda Allah ta'ala ya shirtar da su, sai waɗanda Allah ta'ala ya shirtar da su. Yasa ma Allah ta'ala yake cewa kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, lalle ma tad'uhum ilayhi, abin da kake kiran su zuwa gare shi, kabura alal mushrikin, ya girmama, ina da wahala ga mushrikai su amsa maka su bi ka, yana da girma. Yasa ma Allah ta'ala ya ce wa in kana kabura alayka iraduhum, ma'ana kauda kansu gare ka yana baka wahala, yana kuntata maka, baka sa hakan ya Rasulullah. Sai aka ce innaha lakabiratun illa hul khashi. Haka to a duk wa'annan fasara da aka yi, wasu suka ce ad-damir ya'udu ila as-sala, wasu suka ce ad-damir din ya'udu ila al-isti'ana was sabr was sala, wasu suka ce ad-damir ya'udu ila kulli al-awamir allati kullifaha banu Isra'il, wanda aka dora ta akan banu Isra'ila. Kaga a nan me za ɗauka kenan? Wannan na ƙarshen nan, duk wani umarce umarce da Allah ta'ala ya dora banu Isra'ila ɗin nan, Duk ya shiga cikin akan shi ya koma aka inna halaka kabiratu, duk zai iya shiga ciki, har sallah ma shiga cikin su. Dan bin umarnin Allah wallahi yana da wahala, nisanta abin da Allah ya hana aka yana da wahalan gaske. Sannan yin juriya da haƙuri akan ƙaddara mummuna da Allah ya ƙaddara ɗan adam abu ne mai girma ga ɗan adam ya ɗauka ya jure su, duka suna da girma. An bayyana wannan ko? Sai mu tsaya na wajen insha Allah, zuwa gobe sai mu tura kan gaba ta ƙarshe, illa alal khashi'ina, ko in Allah ya so yarda mu dora akan ta in Allah ya kai mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka wannan alheri, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara ba mu ikon amfanuwa da abin da muka karanta. Mai tambaya na farko a nan yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, dan Allah ina da tambayoyi biyu ne masu alaƙa da juna. Tambaya ta farko, malam, idan hailar mace ta ɗauke kafin faɗuwar rana, za ta rama sallar azahar da la'asar ne? Haka ma kafin fitowar alfijir sai ta rama magariba da isha?"
Eh, haka ne. Idan mace tana jinin haila, sai jinin hailan ta ya ɗauke kafin rana ta faɗi, kamar a yanzu sai ya ɗauke, za ta yi wanka, sai ta yi azar, ta yi al'asar, domin ya ɗauke a cikin lokacin azar da al'asar ɗin. Duk yanzu darurin sallan azar ne da la'asar duka a yanzu, hakan nan za ta yi su. An fahimci wannan ko? Haka ma idan jinin hailan ta ya ɗauke mata kafin ɓullowar alfijir, nan ma ta yi sallan magariba da ainihin isha'i. Shi wannan alal khilafi zalik, akwai sama yana kan wannan. Yaushe ne lokacin sallar isha'i yake fita darurinta? Darurin sallar isha'i da darurin sallar magariba yaushe ne suke fita? Wasu suna ganin zuwa ga sulusul lailil akhir, wasu suna ganin zuwa ga sulusul lailil awwal, saboda bambancin hadisan da suka zo. Idan ka ɗauka zuwa ga sulusul lailil awwal ne darurin sallar magariba da na isha'i yake fita, in ka ɗauki kamar zuwa ƙarfe 1, haka idan jinin halin ta ɗauki ƙarfe 2, ba za ta rama magariba da isha'i ba, dan ta samu tsarki ne bayan lokacin ya riga ya fita, sai ta jira sallan asubahi kawai. Idan ka ɗauka zuwa ga sulusul lailil akhir ne, to nan za ta rama kafin bullowan alfijir, za ta yi magariba, za ta yi ainihin isha'i. So da bambancin lafazin hadisan da suka zo, shi ya kawo malamai suka yi saɓani akan wannan duka ake akan wannan. An fahimci wannan ko? Haka nan sulusul lail awwal kuma yakan bambanta da bambancin lokaci, yakan bambanta duka ake. Lokacin sanyi, lokacin zafi yakan canja. Wani lokaci ka da shi ya kai ƙarfe 1, wani lokaci ƙarfe 2, wani lokaci ma 12. Ko wannan misali kina ake. An fahimci wannan ko? Wannan dai shine rajihi zuwa sulusul lail awwal, shine misali kina ake. Idan ya wuce sulusul lail awwal ba za ta rama ba, idan bai kai ba za ta rama su daga guda bin duka. Wallahu alam akan wannan.
Na sai take cewa tambaya ta biyu ita ce, idan haila ta ɗauke bayan fitowar alfijir kafin wayewar gari, za ta kama baki ta ne ko kuma za ta ci abincinta sai ta rama azumi bayan sallah?
Ta ce idan jinin hailanci ya ɗauke bayan bullowar alfijir, ai a lokacin ma bata niyan azumi ba ko? Tana cikin haila hal alfijir ya bullo, bata niyan azumi kenan a lokacin. Sai kuma daga baya bayan alfijir ya bullo, dab da bullowar alfijir din, ila ko an gama sallah ko kuma ana cikin sallah sai jinin ya ɗauke. Haka nan ba ta da wannan azumi din, ta ci gaba da cin abincinta, bayan sallah ta rama. Ita mace mai haila ba magana ta kama bakinta, ai haila ce da rura ce Allah ta'ala ya kaddara mata. An gane ku, alhaidu shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Haida wani abu ne da Allah ta'ala ya kaddare shi ga 'ya'ya mata na Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Kuma Allah ne ya ce idan hailan ya zo ta ajiye sallah, ta ajiye azumi, ba magana ta kama bakinta. Hakan nan kuma lokacin ya zo bai ɗauke, da ya ɗauke ne kamar alfijir, ba ta yi wanka ba, sai ta yi niyya ta saur ta zo da azuminta. Amma nan ya ɗauke ne bayan alfijir ga ya bullo, nan sai ta yi wanka abinta, ta ci gaba da sallanta, ta ci gaba da ci abincinta, bayan sallah sai ta rama kayanta wannan azumin nata ko.
Wannan mai tambayar take cewa, malam, da Allah ya ƙara min haske, na kasa samun gamsasshen bayani akan hukuncin mace wacce idan ta gama jininta za ta yi wanka, shin dole sai ta kwance kitsanta gaba ɗaya ko za ta iya yin wankan ba tare da ta kwance kitsanta ba?
Eh, shi wannan mace mai jinin haida, idan jinin hailanта ya ɗauke, ta tsefa gashin kanta, ta kwance an kitsanta. Saɓani aka samu a wajen malamai akan wannan ƙadiyya ɗin, saboda yanda hadisin ya zo, Akwai hadisin da ya zo na Ummu Salama radiyallahu anha cewa afa nan kudu sha'rina, za mu warware gashin kanmu idan za mu yi wankan haila? Aka ci mata a'a. Sai kuma wani hadisi da a cikin Abu da sinadi ingantacce da ya bambanta wankan haida da wanka na ainihin janaba. Wankan janaba a cikin hadisin manzo Allah cewa inda za a tsatsife gashin kai, a tsatsife shi kawai. Na haila kuma ce a tsatsife tsatsife mai tsanani sosai hakan, a cuccuɗa shi. Sai suke ganin ba za a iya cuccuɗa shi ba har ruwa shiga cikin shi, dole sai an tsefe gashin kai din. Na sai suke ganin wajibi ne a tsefe din. Wa'ancan suna ganin mustahabi ne tsefe din, amma rajin zance mustahabi ne, ba dole ba ne shi. Mustahabi ne ta kwance gashin kanta a wankan haila kenan, banda janaba. Amma idan bata kwance ba, babu laifi. In ta kwance kuma ta samu lada a wajen Allah, babu laifi akai ko.
Na sai wanda ke cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah ya kara mana lafiya da albarkar rayuwa. Malam, shi ne hukuncin musabakar da ma'addata suke shirya ta kawai domin taya ɗan uwansu murnan bikin aurensa? Sai a gayyato abokai, kowa ya zo cikin jiji da kai da isa, kowa yana burin ya nuna wa ɗan uwansa cewa haddasa ta fi ƙarfi. Shin riya bata shiga cikin wannan aikin ba?
Shi da wajen aure da ake buƙata kai, da aka yi aure, abin da ake buƙata kai ai walima. Wannan shi ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wasallam, a kira ƴan uwa da abokan arziki, a kawo abinci, a zo na a ci. Haka ya dace a yi misali kenan akai. Ma babu laifi dan a tunatar da juna, a tunatar da juna, a ɗan yi wa'azi, a ɗan yi nasiha misali kenan ake. Wannan babu laifi akan wannan. Amma karatun Alkur'ani zallan shi ba tare da fassara shi da fuskan wa'azi ba, ba wani fa'idan za a yi samu a cikin shi. To kuma ballantana abin da ya rubuta a cikin takaddan shi, a cikin wasiƙar shi, tambayan da ya yi, in wannan abin na aukuwa, har ba fa'ida a cikin shi kenan ake. Mutum da zanto ya haddace Alkur'ani mai girma, ya zo na jiji da kai, yana buƙatar da ya ɗan uwan shi ba dan neman lada a wajen Allah ba, a ce shi ya galaba kan ɗan uwan shi, haka abu ne mai girman gaske. Sai zanto kayi karatun Alkur'anin babu lada a kanka, bal ma ya kuma ainihin azaba a kanka. Amma dai abin da aka fi so wajen ɗaura aure shine a yi walima, a tare a ci abinci, tare a ci abinci kawai. Ma babu laifi don a tunatar da juna wa'azi, juna wa'azi, a faɗakar da juna, don duk inda musulmi suka taru akwai buƙatar tunatar da junansu wani abu na addininsu don ƙaruwa da junansu. Wannan babu laifi. Amma asali walima ake. In ma ba a tunatar din ba, aka ci abinci aka tafi, aka wa ango addu'a, wannan huwa la'aula, kuma shi aka fi sani wajen walima duka ake. Wanda ya samu matsala sun yi aure, haka aka ci walima aka tafi. Duk da matsala zo cin walima din, a wajen cin walima din ma yana yi. Hadisi a cikin Bukhari, hadisi mai tsawo, yana da tsawo ƙwarai da gaske. An gayyace shi wajen cin abincin walima, ya yagi nama riƙe a hannun shi, sai kuma ci gaba da yin wa'azi, yana tunatar da su misali a wajen waliman da ake ci. An bayyana wannan ko? Aga munasaba ya san bare musu wa'azi akan abin da zai amfanar da su ake. Amma dai wancan abin da aka ambata gaskiya kuskure, bai kamata a yi hakan nan ba ko?
Na'am, sai wanda ke cewa, assalamu alaikum. Malam, mutumin da yake turara hayaki don magani, in hayakin ya shiga makogwaransa, shin ba zai iya karya mai azumi ba?
Da wannan ya kamata in dai wanda na hayaki ne, turare ne kuma na hayaki, wannan mutum ya jirkin tashi har a sha ruwa. Wannan shi zai fi mishi alkhairi, me yakon yi shi na shaƙa mishi an shi, saboda maganan zai kama da kaman taba. Kuma saboda kan cewa mutumin da yake azumi sha taba, azumin shi ya kare. Ita ma taba ainihin hayaki ce aiko, to shi ma kuma hayaki ne yake shiga cikin jikin shi, to shi ma zai kama da wannan din duka. In an ce wancan ya kare, shi ma wannan ya kare duka. Wancan na taba azumi ya kare tare da zunubi, dan abu ne da ke cutar da shi. Shi kuma wannan matsayin magani ne, azumin ya kare daga tare din faran shi yayi, ba samun shi yayi ba duka. Da samun kai ba hadafin ka ba ne. Kuma mace mai girki da itace tana hura itacen baya ci, sai haƙi na tashi, idan ta yayi ja, haka ba ta dumfari hayakin ba ne, a abin da ya ƙawata daban. Wannan azumin tana nan misali ko da ta shaka duka ake, amma wannan ka dumfare shi ne dan sanadiyyar magani, da haka nan shi ma azumin iya karewa, ka nisance shi sai bayan an sha ruwa sannan kai wannan hayakin. Amma da ce sirace ne, ba hayaki ba ne, irin dai kaman tiriri ɗin nan na ruwa, wannan babu laifi, azumin mutum na nan bai kare ba duka ake. An fahimci wannan ko? Wallahu alam. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.